Ka gani ko wa'innan yanzu suna ƙara rarike titin nan.
Titi.
Kuma ana ganin su, iyayensu suna ganin su, ba za a hana su ba, sai titi ya lalace ya zama babban rami.
Rami.
Sai a ce lokacin wai za a yi kira da gwamnati ta zo ta gyara hanya, ta yi waye waye. Kuma ni abin da na lura da shi shine ba wai iya wai gwamnati ba ne take da haƙƙin gyara maka muhalli. Kai ma nan zaka iya ka ce yanzu na gina gidana, ni ma zan fitar da kwalbati.
Zaka iya Da Kwalbati.
Amma yake ga mutum ya gina gidan shi, ya kashe ma gidan nan miliyoyin kuɗi, bai ji zafin bulo da yashi da komai ba, sai ya zo yin kwalbati yake ga wai ya ɗan yi wata ƴar kwalbati setin inda zai shigar da motar shi ko mashin, ba ruwan shi da sauran ɓangaren, ba ruwan shi da sauran ɓangaren.
Ba ruwan shi da maƙwabta.
Shi yana jira gwamnati ta zo ta mai, Amma shi ya ɗan gyara daidai nashi, sai ruwa ya cinye ya fara zaizayar wajen, kuma sai ya ce wai yana jiran gwamnati.
ina. To baka san wani abu ba ma. To irin wannan masu ɗiban yashin hanya, in wuri ya zaizaye, rami yayi rami haka, so daga baya zaka ga ana ƙuƙƙulla bolan kuma a buhu, sai ana cicike hanyar kuma da shi.
Ni wannan na ce kin san akwai farar dabara, akwai baƙar dabara.
Wannan dai baƙa ce.
Yawwa.
Wannan baƙa ce.
So babu tunani a ce wai mutum idan titi ya lalace, bolar gidan shi wai da ita zai cikon titi.
Sai kaga famfas ne a ciki, meye, mota na taka, sai kaga hanya gaba ɗaya
Ya lalace. Yanzu misali ki ɗauka wanda za ki ga a gidan shi idan aka yi shara, aka gyara bayan layi, aka gyara kwata, aka gyara wajen magudanar ruwa haka, bolan nan da ita ce za a yi cikon titi. Amma idan wani dalili ya sa aka ɗan rushe wani ɗan gini a cikin gidan shi, ɗan dugwargwazon bulo ɗin nan da yashi, shi kuma zai tara, shi kuma zai ciko tsakar gidan shi ko kuma ƙofar gidan shi.
Zai ciko tsakar gidan
Idan kuma bola ne, wai da shi za a je wai a gyara
Wai da shi za a To wannan shine baƙar dabaran.
Yawwa, kin ga wannan baƙar dabara ne. Inda farar dabara ne a ce a yanzu da wajen nan ya samu bulo mai kyau, diddigar bulo ne ko waye haka, sai ya zo ya zuba a titi. Ko kuma yau ya ce a ina da ₦10,000 misali ko 5,000 a ɗan.